Jami'an tsaro na 'yan sanda da SSS, ina yi muku nasiha ta musamman, ku ji tsoron Allah, ku daina ɗaukan cewa talakawa maƙiyanku ne, kuna ƙarawa kanku aiki ne. Ku ɗauka cewa kamar yadda kuke yin waƙa kuna cewa ɗan sanda abokin kowa, to ku yi ƙoƙari ku zama abokan mutanen, tare da cewa kun yi hurting zukatan mutane, kun ƙulla baƙar gaba da ƙiyayya tsakaninku da mutane. Amma ina da yaƙinin za a iya sassauta wannan gabar da ƙiyayya idan salo ya canza, shine idan aka samar da adalci. Amma wallahi sharri da kuke wa mutane babu ji babu gani, wallahi yana daga abin da ya ƙara ruɗa Najeriya. State CID, an kai lokacin da sai da suka rinka kama yara daga nan Zaria da wasu wurare suna kai su. Yaran nan duk wanda ka tambaya ba zai iya gaya maka takamaiman abin da ya yi ba. Amma aka ɗauko file ɗin shi sai ka ji wai an rubuta mishi robbery, wai sai a ce fashi da makami. Wai in ka zauna kana tambayar ɗan sanda me yasa ka rubuta mai, sai ce a ai ba komai, in aka kai ƙara, in aka bincika aka gane ba haka ba ne, za a sake shi. Amma ka ɓata mai suna. Yaro nan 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 gashi gaban makarantar nan tamu kaɗan, sun fito suna kamun gafiya da daddare. Kawai 'yan sanda sun kama shi, daga nan an kai shi ainihin kurkuku, an kai shi cell na nan police station na Ɗan Magaji. Shikenan daga nan an yi Kaduna da shi. To me yayi? A kawai an sa robbery. Yaro an kama shi nan a filin sukuwa lokacin Buhari ya zo garin nan da rana tsaka, an jefa shi a mota operation yaƙi, kawai an je an aje shi a state CID. Me yayi? Kawai an ce robbery, fashi da makami. Sannan ga 'yan fashi da makamin kuma su kuma suna ba da kuɗi ana sakin su. Waɗannan abubuwan idan an ga laifin alƙalai da masu shari'a, a dawo a dubi galibi alƙalan nan da masu shari'a wa ke kai musu? 'Yan sanda ke kai musu. Su kuma 'yan sanda suna ganin laifin alƙalai da masu shari'a cewa in sun kai marasa gaskiya alƙalai na sakin su. Me yasa ba za ku haɗu ku haɗa kai ku yi aiki tare ba? Da ɗan sanda da alƙali da lauya suna da alaƙa da juna. So da haka ina kira zuwa ga jami'an tsaro na Najeriya su sani da cewa al'unuf, tsanani da ƙuntatawa mutane, yana ƙara haifar da gaba ne. Yanzu shi yasa jami'an tsaron Najeriya suka zama ba su cikin aminci. Ba inda suke tafiya suna tunanin cewa tunda sun shigo nan yanzu sun shigo cikin aminci, saboda ba za a rasa ɗaya biyu an munana mishi ba wanda yake yana ji yana ganin sharri zai same su. Tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya sa ka ga video clip na ɗan sandan da bom ya tashi da shi a kusa da Sultan Bello a anguwar Sarki a Kaduna. Ya zo taimakon al'umma ne fa, ya cire musu bom da zai hallaka su, sai bom ɗin ya hallaka shi. Amma ko ka ga mutanen da ke wurin kuma dariya suke. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ka zo ka taimaki jama'a, ka cire musu bom da aka dasa musu wanda zai kashe su, sai kai ya kashe ka. Da sai su kabbara su ji tausayinka, amma sai ka koma ana dariya. Me yasa? Saboda asalin zukatan mutane sun yi zafi game da ku. Dan haka jami'an tsaro waɗanda ke sa uniform da na farin kaya, muna ba ku shawara ku yi ƙoƙarin yadda za ku zauna lafiya da mutane, ku yi ƙoƙarin yadda za ku yi sulhu, ku daina sharri. Idan kuka kamo mai laifi, ku zauna ku tabbatar mishi da laifin shi, to sa'an nan sai ku kai shi inda za a hukunta shi. Wanda ba shi da laifi, ku sake shi. Amma mutum ba shi da laifi, kiri da muzu sai kun tirsasa mishi yana da laifi. Ku gaya mani, duniyar yau ba irin ta jiya ba ce. Yanzu yaro ɗan ƙarami zai iya haifar da gang, zai iya samar da wata tawaga ta 'yan banga. Iya abin da za ku yi, kun kama shi, shi ku kashe shi. In kun kashe shi, shi kenan fitina ta ƙare. Jami'an tsaron Najeriya sun kashe Muhammad Yusuf. Mabiyan Muhammad Yusuf sun daina kashe su? Ba su daina kashe su ba. Saboda haka ashe abin da yake zaman lafiya shine ku yi tunanin me ya dace. Amma kar ku ɗauki kowa maƙiyinku ne. Kar ku ɗauka cewa ku wata hukuma ce wadda take barazana ga rayuwar kowa. Wannan yana daga abin da ya ƙara ruɗa mana ƙasa. Kiri da muzu talakawa suna jin wani zai ɓarna fa sai su ja baki su shiru.
Kiri da muzu talakawa suna ji suna gani ga wani in yayi abin fa zai cutar da su, amma sai ce ba ruwansu. Saboda me? Saboda in ka je ka kai bayani zuwa ga jami'an tsaro, me yake faruwa? Wannan sanata ne aka yi hira da shi daga jihar Imo akan kidnapping, akan satan mutane da ake a ƙasashen Inyamurai. Ya ce wannan fitina ce wadda yake an rasa yadda za a yi maganin ta. Ya ce shi kanshi an taɓa sace mishi uwashi. Ya ce shi kenan suka gargaɗe shi kada ya je wurin 'yan sanda, in ya je wurin 'yan sanda za su kashe ta. Shi kuma sai ga ya saci fage, sai ya tafi ga 'yan sanda. Ya ce yana fitowa daga police station, sanata ne fa kuma lauya Inyamuri, yana fitowa sai suka yi mishi waya suka ce, "To mun ji ka je wurin 'yan sanda, ka sani da cewa sun gaya mana." Ma'ana 'yan sandan. Wannan program ɗin yana nan, na ɗauke shi akan ainihin hard disk daga tashar AIT. Abin takaici, abin mamaki, su ya sauka mai 'yan sanda suka gaya mishi. Ma'ana babu security of information. Ka je ka ba da bayanin su wani za su yi fashi da makami, ƙarshe sai a je a sai 'yan sandan sai su ce ai wane ne zai faɗi, shikenan sai su dawo sai su harbe ka. Gobe wani zai je faɗi? Ba zai je faɗi ba. Ka je ka faɗa musu su wane za su yi kaza, shikenan gobe sun dawo sun faɗa min, shikenan an dawo an kashe ka, jibi wani zai faɗi? Wani abu sai ku ce, "Eh, this is the act of the bad eggs." Waɗannan bara gurbin cikin ku ne, bara gurbin cikin ku ɗin nan, why can't you fetch them out? Ku watso su waje mana, ku cire su, ku kun san su. Ba ka ganin shi shugaban ƙasar ya ce a cikin tawagar shi ya san akwai su wane da wasu wane, yana cire su, ko sai ku rinka cire su. Amma muna tabbatar da cewa ɗan sanda ba zai taɓa yin aiki ba sai da jama'ar gari. Jama'ar gari kuma ba za su iya samar da tsaro ba, dole sai sun samu jami'an tsaro. Amma daga ƙarshe ina son ku san tsaro kuma a hannun Allah yake. Babu wanda ya isa ya tsare mutane sai Allah. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya jami'an tsaro sun zama sababi ne daga cikin sabubban tsaro da Allah yake kawowa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.